A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda muka sani, wannan tasha mai albarka Magani Media TV, za mu ci gaba da kawo muku magunguna da bayani akan cututtuka da yadda ake ana magance su da yadda Allah da ikonsa da matsayinsa. Shi magani abu ne mai girma, tunda an cewa karta da wannan Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi ya yi magani ya da tabbata gare shi. Saboda haka tunda annabi ya yi magani, to lalle yin magani a wajen dukkan musulmi da ma wanda ba musulmi ba abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wa karta da wannan Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi ya yi magani. Kuma in muka duba, magani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ga abin da za mu kawo na misali, mutumin da yake wata jinya wadda jinyar ba a san kanta ba, an yi magani, an yi magani, ta ƙi warkewa, an yi bincike ba a gane me yake damun mutum ba. Wannan alama ce ɗaya daga cikin alamar da ake iya gane mutum yana da sihiri. Wahid Abdulsalam Bali Almisri a cikin littafin Sauƙaya, shafi na 68 zuwa 69, cewa yi wa ajazar ɗibbul bashar an ilaji, da dukkan jinyar da ta gajiyar da mutane daga magance ta, wannan sihiri ne. To an gane wannan, ga maganin jinyar da ba a san kanta ba. Na farko abin da za a yi, za a samu a watan kamar misali irin albasa za a samu, sai a samu kan taba. Akwai wani itace da ake ce taba-taba. Sai a samu irin albasa, sai a samu a dake su. Aka same su aka dake su, sai a rubuta matasan Alƙur'ani. Duk wanda yake karatu, musamman karatu irin na zaure, da an ce matasan Ƙur'ani ya sani. To abin da za a yi bayan an yi wannan, sai a karanta ƙala Musa ma ji'tum bi sirri inna Allah sayubdilu inna Allah la yuslihu amal mufsidin. A karanta ƙafa 1000 a tofa a cikin wannan watan wannan asiri ɗin, ko a ce wannan watan kamar irin albasa da kake tare da taba-taba. To idan aka samu wannan aka haɗa su, sai a wanke wannan matasan Alƙur'anin, sai a haɗa, ya zamanto taba-taban da shi irin albasa ɗin ya zamanto kasu yawa sosai, sai a zuba cikin ruwan rubutun, sai a sha. To ana sha, cikin yadda Allah za a warke. Kuma mutum ma mai yiwuwa zai yi wasu mafarkai da ke nuna cewa wannan asirin da aka yi mai ko sammu da aka yi mai ya warke. Idan mutum al'amuransa sun rushe, yana ta ƙoƙarin ya gyara al'amuransa, al'amura suna daɗa taɓarɓarewa, suna lalacewa, bashi ya yi yawa, duk jali da aka zo ana ɗorawa sai a ga yana lalacewa, ko mutum ya ƙirga kuɗi ya ga gabaki ɗaya ya yi sana'a, ya ƙirga kuɗi ya ga babu. Wannan wani sihiri ne da ake yin shi, Allah sauƙi, wanda gashi zan kawo bayani akan yadda ya kamata mutane su karya irin wannan sihiri ɗin da yadda Allah. Kuma wannan Hausawa suna kiran shi rariya hannu, ma'ana kuɗi ya ƙi tsayawa. Gashi ana samu, ba wai ba a samu ba, harkar kasuwa na tafiya, amma kuɗin ya ƙi zama, an lissafa abubuwa sun ƙi. Abin da za a yi, za a samu ayatar kursiyu, ko a yi tofi ko a yi rubutu, ƙafa 170. Sannan za a samu ƙaiƙai koma kan masheƙiya. Sannan a samu munjiriya. Idan aka haɗa su, za a rubuta ƙul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya, falaki ƙafa ɗaya, ko a tofa nasu ƙafa ɗaya. Idan aka samu wannan, sai a samu garin habbatu sauda, garin zaitun. To aka haɗa wa'innan, to shine za a riƙa turare da safe da yamma, da safe da yamma.
Kuma ana iya rubuta ƙala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin ƙafa 3362 sai a sha ko kuma a yi wurdi. Wannan yana karya sihiri, irin abubuwa da mutane za a gani, misali suna kasuwa suna samun dukiya amma ba ta zama saboda an yi masu sihiri. Allah sauƙi. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka fi sani na da Mai Nasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar muna maimaita ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar tashoshinmu guda biyu. Akwai fassarar Mafarki TV wanda muke fassara mafarki, muna da bidiyo sama da 1000. Sannan akwai wannan tashar da muke program muna ɗorawa da ake kiranta Magani Media TV, wanda za mu ci gaba da kawo muku magunguna da asirrika wanda suke masu amfani ko mujarrabai. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.